السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
آمين.
Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya jama'atul muslimin. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Litinin 21 ko ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1442. Sannan muna uku ne ko huɗu? Uku ga watan Meho, haka ne? Ya 2021. Jiya mun tsaya kan aya ta 76 a cikin Suratul Ali Imran. Kenan yau za mu tashi aya ta 77. Da fata abubuwan da za mu faɗi da wanda za mu saurara, Allah sa su amfani mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala cikin ci gaba da bayani akan halaye irin na Yahudawa da kuma Nasara, ya ce innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi, waɗanda suke cinikayyar alkawarin da suke da Allah, wa aimanihim, da rantsa-rantsan da suke yi, suke cinikayya samanan qalila, don samu 'yan kuɗi 'yan kaɗan. Ula'ika la khalaqa lahum fil akhirah, waɗannan ba su da rabo a lahira. Wala yukallimuhum Allah, Allah ba zai magana da su ba. Wala yanzuru ilaihim yawmal qiyama, ba zai kalle su ba ranar alƙiyama. Wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba. Walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Allah kare mu da kariyarsa. Hadisi ya tabbata sai Bukhari, irin ta sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Kais ibn Ash'ath ya ce mun mallaki wani fili ko gona da wani bai Yahudi, tare muka mallaki wannan filin. Daga baya sai ba Yahudan sai musu ya ce a shi ke da fili, ne ban da komai a ciki. Sai na kai ƙarar shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ce Qais, na ce na waye shi da ka cewa tare kuke mallaka wannan filin?
Sun ce ba ni da shaida sai Allah. Sai manzo Allah ce to kai ba Yahudi ka rantse, don dama albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankar. Wanda ya kawo ƙara shi zai kawo shaida. Wanda aka kawo shi ƙara ya ce ba haka ba, rantsuwa zai yi. Manzo Allah sai ce ba Yahudi ya rantse. Sai kai su ce ya Rasulullah, ba Yahudin yo rantsuwa, ba Yahudi ai rantsuwan banza ce, ai zai iya rantsewa ya mallaki dukiyata. An fahimci wannan? Da cikin masu son duniya to Yahudawa lamba wan ne har yau ɗin nan. Wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa min alladhina ashraku. Ya kai law yu'ammar wa ma huwa
يود أحدهم ألف سنة بمزحزحه من العذاب
an yu'ammar. Zaka Allah ya ce zaka same su sun fi kowa kwaɗayin duniya, ka har sun fi masu bautar gumaka son duniya. Ɗayansu zai guri da ma zai shekara 1000 a duniya. To ko ya yi dubu ma yaƙin banza ne, don ba zai kare shi ga zaba Allah ba. So suka sai nuna manzo Allah cewa to a wannan zai iya rantsuwa akan ƙarya ma ya mallaki filin. To sai Allah suka da cewa innal ladhina yashtaruna bi ahdi Allah, waɗanda suke cinikayyar alƙawarin da suke da Allah, wa aymanihim, da kuma za su iya cinikayyar rantsuwarsu, za su iya rantsuwa akan ƙarya, samanan qalila, domin samu ‘yan kuɗi kaɗan. ‘Yan kuɗi kaɗan ba yana nufin in za a samu kuɗi da yawa babu laifi ba ne ba. Nan babu mafhumul mukhalafa a nan wurin. An gane? Akwai da su ce mafhumul mukhalafa, to babu shi a nan wurin. Ko ɗan kuɗi kaɗan ne ko kuɗi mai yawa ne, in dai za ka rantse kan ƙarya, to waɗannan bala'o'in za su faɗa ma. Bai za kan ba Yahude ko ba Nasara kaɗai ba. Ko kai kake a kasuwa kake rantse-rantse a kan ƙarya, ka faɗo nan wurin don ka samu kuɗi. Shi sa hadisin Abdullahi dan Mas'ud ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man iqtata haqa muslimin bi yaminihi, duk wanda ya ci haƙƙin musulmi ta hanyar rantsuwan da ya yi, ya rantse kan ƙarya domin ya ci haƙƙin musulmi, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta masa shiga aljanna, wa wajabat lahu an-nar, dole kuma shiga wuta. Allah kare wa kariyarsa. So maganan ka rantse akan wani haƙƙin wani a maida shi zaman to naka, to ka tabbatar da kai da aljanna babu. Haka wajen cinikayya, ai wallahi ba mu same shi haka nan ba, ba wanda ya ce ma sai ka ga mai da ka so kayanka. A ka'idar shari'a in ka so kaya ₦10 ka sai da ₦100, ba haram ka ce ba. An fashe wannan? Ko ba inda aka tilasta ma ka gaya mutum yadda ka so kayanka, ko ya ce da Allah gaya min, ba dole ka gaya mai ba, domin kasuwa sirri ne, kasuwa sirri ne. Amma kada ka ƙarya, in kai ƙarya za ka ci haram. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya rantsuwa ƙarya domin ya mallaki haƙƙin wani musulmi, laqiya Allahu alaihi ghadban, zai haɗu da Allah, Allah na fushi da shi. Ni ko na san ko gwamna kuka haɗu da shi yana fushi da kai, ka shiga bushi, balle Allah. Allah ya kiyaye. Sai Allah ce ula'ika waɗannan la khalaqa lahum fil akhirah, ba su da rabo a lahira. Me yasa? Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati
من خلاق.
Dama cikin mutane akwai wanda ke cewa Allah dai ba mu duniya, ba mu duniya, shi kullum dai duniya. Ba ka ji ana hira da shi kama ganin lahira. To wannan a lahira bai da rabon komai, dama manufarsa duniya ce. Man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha Ulaika alladhina illa an-nar wa habita ma sanawu fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Fi suratul Hud. Duk wanda ya zanto manufarsa ita ce duniya da kyale-kyalen duniya, za mu ba shi abin da muka ga dama a duniya din, ba dole ya samu abin da yake so ba. Amma fa lahira baya da komai, ba abin da ya gare shi a lahira sai wuta. Allah kare mu da karinsa. Allah ce wala yukallimuhum Allah, Allah ba zai magana da su ba domin yana hushi da su. Wala yanzuru ilaihim yawmal qiyama, ba zai kalle su kallo na rahama ba ranar kiyama. Dama akwai waɗanda za a ma kan su daga Allah ranar kiyama ko? Ko babu su ne? Akwai su? Ya ce to?
Kalla.
Kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Suratul Mutaffifin. Allah ce za a kange su daga Allah ranar kiyama, don Allah ko son ganin su ma bai yi. Wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su daga zanubansu ba, balle su samu rahama Allah. Walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Allah kare mu da kare sa.
Amin.
Me ja musu da wannan bala'in? Tsabagen son duniya. Jama'a, cikin mu na akwai da son duniya ne? Kowa na so, amma sai kada ka wuce gona da iri, kada son duniya ya kai ga yake halal yake haram. An ce da sahabbai suna guduwa ne haram na bin su, suna guduwa haram na bin su, mu kuma haram ne ke gudu muna bi. To bari ka ji yaro, bari murna me ya kama me? To bari ganin ka samu kuɗi ta hanyar haram, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka yi rayuwa ta gadara, ɗan lokaci kaɗan ne. Tun wajen mutuwa za a gane cewa baka da wayo, domin kullu lahamin nabata bi suhutin fannaru aula bi. Duk naman jiki da ya ginu da haram, to wuta ce makomarsa. Allah kare da karinsa. Sai Allah ce wa inna minhum, har ila yau cikin su la fariqan, akwai wasu jama'a yalwuna alsinatan bil kitabi, da suke karkatar da harsunan su suna jingina wa littafin Allah, litahsabuhu min alkitab, don ku ku ɗauka abin da suke faɗi yana cikin littafin Allah ne. Wa ma huwa min alkitab, bai cikin littafin Allah. Wa yaquluna hum inda Allah, za su dinga cewa daga wurin Allah yake. Wa ma huwa min inda Allah, ba daga wurin Allah yake ba. Wa yaquluna ala Allah alkadhiba, za su dinga Allah ƙarya. Wa hum ya'lamun, suna sane. Wannan ma ɗabi'a ce ta Yahudawa. Wa inna minhum, cikin su la fariqa, akwai su jama'a malamai kenan. Da malami ɗaya ya lalace, gara jahili dubu su bace. Kun ji karatun nan ba? Da malami ɗaya ya lalace, gara jahili dubu su bace. Domin shi malami mutane sun riga sun yarda da shi. A cikin awa ɗaya yana wata da mutum miliyan 1. To ya san fari, ya san baki, amma matsalarsa watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fa atba'ahu ash-shaytanu walau shi'na walakinahu zakaya famathaluhu in tahmil alayhi aw tatruku sakaya.
fansalaka minha kana min al-gawin rafa'nahu biha واتبع هواه كذبوا بآياتنا.
Allah shi kiyaye. Allah ce karanta musu. Ya haƙuri malam, wannan ce sura ce ma ayat da na jawo. Na? Ba sani ba. To, na kusa da shi taimaka mini. Amfani.
Allah ba da lada. To kai na kusa da shi ba? Eh? Araf. Kai ya kace kai? Afo. Wani ya ce Anfali, wani ya ce Araf. A oto kuma ka dawo. Shi ma ya dawo.
Za a dan wuce ne.
To da ya wuce ne. Allah ce karanta musu labarin wanda muka bashi ayoyinmu. Fansalaha minha. Ina yaron yadda maciji ke sabanin nan? To shikenan suka sai zare daga ilimin. Gaba ilimin gehe ɗaya, shi kuma gehe ɗaya. Sai mutum ya kai ga haka, to zai koma ma shedan da shi ke koyi. Lalacewa malami, shedan ma koyi koyon iskin ciki a wajensa. Su zama to cikin halakaku. Allah ce da mun ga dama da mun daga shi da ilimin, domin ilimi siffa ne na Allah. Da ya riƙe ilimin sai mu daga shi da ilimin. Amma ya bi son zuciyarsa, sai zama to kaman kare. Kare kullum bai cikin hutu. In kai kansa yana cikin lallage, in ma shi ya tau yana cikin lallage. Ma'ana kwaɗayi ke na malami wanda bai kan gaskiya. Allah ya sauke. Yaluna alsinatahum bil kitab, za su dinga karkatar da harshen su suna jingina shi da littafin Allah. Mutum ya jawo aya don ya goyi bayan son zuciyarsa, yawa aya kanikanci. An fashe na karatu? Fa bi fadli min Allah wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. To da ayan mauludi kenan.
Caccanzawa ake.
To yaushe aka saukar da aya, yaushe aka fara mauludi? Wai ba aya tana suratul Yunus ba ne ba? Su Yunus ba makiya bace ba?
Makiya ce.
Ko Madina ma haba a zo mutum.
Na. Na.
Eh.
Ya fassara ta yadda magabata na fassara.
To.
Malam Kabir Nura ya yi
Allah ya sauke. Son zuciya ne. Son zuciya ne kawai.
Sirrin ina shi ma.
Mutum ya karkatar da littafin Allah don ya zo daidai da zuciyarsa. Ba su kaɗai ba. Amma kwaɗaitan malamai ma za ka samu. Yana gaban gwamna. Ce wala kaza ta yana Dawuda wa Suleiman ilma. Allah ce mun ba Dawuda da Suleiman ilmi. To yadda aka ba su ilimi ne aka Allah ya ba mai girma gwamna ma matsayi. Allah na magana annabiyin Allah, kai kana magana gwamna. Wanda ko fara na Allah bai sani ba ƙarshen ta. In za ka tara mai ƙasa, tara mai ƙasa can can ka biyo. Masu ka tawa ayan Qur'ani ba. Ko ce a cin da ake mutum samun shugaba irin Sayyidina Umar ba kamar wannan gwamna nan. Ka ji wayar Sayyidina Umar. Ko na huɗu ya samu ne yanzu? Na'am?
A.
Balle Sayyidina Umar. Za su dinga karkatar da harsunan suna yana da littafin Allah, li tahsabu min alkitab, don ku ɗauka bayanin da suke yana cikin littafin Allah ne. Wa ma huwa min alkitab, ya cikin littafin Allah. Wa yaquluna wa min inda Allah, za su bayanin nan da gudan Allah yake. Jama'a ku ban mu da Allah, in mun muku ƙarya ne ga mun ga Allah. Ba ka suke cewa mutum ya ba da son zuciya shi kuma ce ka bashi da Allah. To in ba mu baka da Allah ba, da wa za mu baka? Na'am? Da aka zuga mutane aka kai su aka baro, yanzu ba ka ci shiru? Ko ka ci shiru ba? Shiru kake ji kamar an ci shiru ko? Amma Allah. Allah sauwaƙe. Allah ce wa ma huwa min inda Allah, ba daga Allah ke ba. Wa yaquluna ala Allah al-kadhiba, suna wa Allah ƙarya, wa hum ya'lamun, kuma suna sane. Mutananka dan Kala Kato sukan jawo ayan nan baka san Qur'ani ba su shiga gani. Kaga ɗin nan magana su Ahlari yake da Shimawi da Ziya. Duk magana su ne, duk su ne Allah ke tsine wannan wurin. Eh, wai mai Ahlari ne yaluna sanatan bil kitabi litasabu bil kitabi. Wai mai Ahlari ne ya zo ne ya rubuta wanda ya ga dama don dai ka ce magana Allah ne, tun ba magana Allah ba ne ba. To tun farkon Ahlari ya ƙarshe ina ya ce ma wani littafin Allah ya saukar da shi? Na'am? Akwai ne faɗi haka ne? Ina ya ce dole su kama daga cikin littafin shi?
Shi sa ka hanya, in kaga dama ka bi, in baka dama kai ka sani. Mun za shi to fawailul ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna liyashtaru bihi thamanan qalila. Wai duk su Ishmawi ne nan. To mai Ishmawi ya rubuta shi nawa ya ansa hannunka? Sai da waye? Sai duk baddabami ne kawai. Baddabami ne, magana ake na Yahudawa. Ba malamai wanda suka bata hankalin dare ba, suna ƙoƙarin su kawo mutane fahimta daga Allah da manzon Allah. Su kawo ma addini a sauƙaƙe, su ma bayaninsa. Allah ka shirya da shi addini. Ma kana li bashar.
ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Allah ya ce ma kana li basharin, ba shi halatta ga mutum an yi utiyahu Allahul kitab, Allah ya ba shi littafi, wal hukma, da fahimta da ilimi, wan nubuwata, da annabta, thumma yaqulu lin nasi, sannan ya ce wa mutane kunu ibadan li, ku zamanto bayina, min duni Allah, kuma bayan Allah, walakin sai dai kunu rabbaniyin, ku zamanto bayan Allah na ƙware, bima kuntum tu'allimuna alkitab, saboda abin da kuka yi kasance kuna yi na ainihin koyon littafin Allah, kuna karanta littafin Allah, wa bima kuntum tadrusun, da abin da kuke yi na ƙara koyon littafin Allah. Dalilin sauka wannan ayar, wani ba Yahudi da wani ba Nasari ne suka ce manzon Allah, Muhammadu dai mun fahimce ka dai, mun dai gane da'awarka yanzu. Abin da kake nufi dai kawai a kama bauta ma yadda Kiristoci suke bauta Isa dan Maryam. Manzon Allah ce ma'azallah an amura bi ibadati ghairillah. Sai Allah kiyaye in ci abota wa ba Allah ba. Allah bai aiko ni da wannan ba, Allah bai sani wannan ba. Sai Allah ce ma kana li basharin, ai bai halatta ga wani mutum. Kalmar bashar kalma ce wadda ba ta da mufrad a larabci.
Na'am.
An gane? Mutum ɗaya bashar, mutane da yawa bashar. Qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya. Ce da su ni mutum ne kaman ku. Kaga mutum ɗaya ne bashar a nan wannan. Wa min ayatihi an khalaqakum min turabin thumma idha antum basharun tantashirun. Yana cikin ayan Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce da ƙasa sai gashi kuma mutum mutane. Kaga bashar kuma nan wani mutane a suratul Rum.
Na'am.
So bashar na aiki mutum ɗaya, na aiki mutane da yawa.
Na'am.
To bai halatta ga wani mutum an yi utiyahu Allahul kitab, Allah ya bashi littafi, sai kuma da littafi kamar da suka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wal hukma, kuma Allah ya bashi ilimi da fahimtar addini, wal nubuwata, Allah ya bashi annabta. A mai wannan 19 ta arziki, thumma yaqulu lin nasi, sannan sai ya ce wa mutane kunu ibadan li, ku bauta mani. Ba taɓa yi ba. Babu wani annabin Allah da ya taɓa ci abota mai. Kullum ƙoƙarin annabawan Allah shine su sada ka da Allah mahalicinka, ka bauta wa Allah. Maluman kwaye kullum ƙoƙarin su su nuna ma girman Allah da girman manzon Allah. Duk wani malamin da ka je yana ƙoƙarin nuna ma girman kanshi shi, an gane? To shedanin malami ne. An gane?
Na'am.
Shaitan ai akwai alfarq alfurqan bayna awliya ar-rahman wa shaitan. Allah ta kashi wasu ibn Taymiyyah littafin rubuta su kuta sami wannan sunan.
Ƙwarai.
Bambanci tsakanin waliyan Allah da kuma waliyan shaitan. Bambanci na farko a ciki, shi waliyan Allah kullum su yake nuna ma girman Allah da girman manzon Allah. Shi ko waliyin shaitan wanda ke nuna cewa shi shine.
Na'am.
An gane yadda zai samu ya bautar da kai har a kai matsayin da zai ce idan yayi magana haramun ne ka tambaya, ba ta ba dalili, aka zama tubawa kenan. Allah ya sauke. Da yanzu yadda muke azumin nan daidai yanzu waliyin shaidan zai shigo masallaci da waina a hannunsa, ya gutsari waina a baki, ya daga fafa Allah ya sha, to za ka tambaya ba. Ga bi halatta kai tambaya.
To.
A wato. Domin ai ku ba ku sa abin da ya sani ba. In ka matsa mai sai ce ai shi a Makka ya ci sahur, yanzu ma daga Makka yake, kuma in ka duba yanzu Makka riga ya sallar magarba, sallar haka daga can yake yanzu, su ga sun gudu ake ya sha gaban ka. Kaga waliyin shaidan kenan. Wato jama'a an cika su ƙarya da a ƙasar nan yawa.
Gaskiya.
Allah mun gode wa Allah da Allah ya sa sunna ta bayyana. Domin da idan mutum ya ga dama ya zo sai ce to daga nan zuwa nan an gafarta muku, ko kuma daga nan zuwa nan sai Allah ya kai baɗi. Allah duk wani shiga an yi shi mu da wayonmu, ko ma sai da ma aljanna
To.
ko mabuɗin aljanna duk ana sai da ma. Duk mutane a lokacin nan sai ga unguwa guda ba samu da zai fasara ma ahalari ba, ba layi guda, unguwa guda haka ke zaune ma ba karatu. Sadaka da mutum ya zo ko da ma ya yi tallan dabino a Agadas, ka gane bai samu ciniki ba, da shigo Najeriya sai zo yi larabci gargaliya, sai a samu wani na fassarawa shi wannan jikan annabi ne. Shi kenan kuma sai a taso ana ƙoƙarin a taɓa shi, za a taɓa jikan annabi a samu albarkan masu albarka. Wanda ya gama tallan dabino shi ne kai yake taɓa za su albarka. An fahimci wannan karatu? Allah sa suna ta bayyana. Allah ji malaman suna na farko, su mala waƙa gumi, su Sheikh Ismail Idris da sauransu da sauransu.
Amin. Amin.
Ba karɓa ki suka yi ba.
Na'am.
Da mutane na kallon da rana ke faɗuwa ne sai suka ce a dawa kallon da take fito. Allah mun gode ma.
Amin.
To Allah ya ce walakin kunu rabbaniyin. Su annabawan Allah da Allah ke ba su manzanci da littafi, abin da suke ce mutane shi ne ku zamanto bayan Allah na kware, rabbaniyun. Rabbaniyun jami'i ce ta rabbani. Rabbani shine wanda ke ya karatu, ya aiki da karatu, ya karantar. Shine rabbani.
Na'am.
Kama ce da karatu? Na farko shi ya karatu, na biyu yana aiki da karatun, na uku kuma sai karantar.
Na'am.
Kuma ta karantarwar yurabbin nasu bi sigaril ulum qabla kibari.
Na'am. Na'am.
Yana renon mutane da ƙananan karatu kafin je manyan.
Na'am.
Bai fara ma ne da farilla Allah sun nuna Allah wa wa da sujada ba di sujada qabli kafin je can sama. Wannan su ne rabbaniyun. To abin da annaban Allah ya ƙoƙarin mutane zamanto kenan, zamanto salihan bayi wanda suka fahimci addinin Allah, domin wannan shine zai fi mutum gaban Allah. Ina amfanin ka je lahira an ce ya sallar da kake ya wa koya ma? Ce eh to da yake ni haifaffen Kano ne, na ga ana sallah tun da na taso iyaye da kakanni, shine ni ma dan ga bubbugawa, to aka ma za a bubbuge ka. Dan ba a yarda addini da molanka ba. Fasalu in kuntum
Ahla dhikri la ta'lamuna.
wurare guda na Qur'ani ya faɗa ka. Na'am? Biyu. To ya ga ne? Fasalu ala dhikri In kuntum la ta'lamuna Qur'ani guda biyu ne? Na'am. Ne ce ko? Kyau Abdulhaq. Yawa Abdulhaq ya mun guda ɗin nan yayi. Wa zubar. Eh, wace sura ce? Ba na hali bace ba? Na'am. Kai shiru. To, na hali ce ko? Na'am. To ita kaɗai ce a Qur'ani. Kai da kace guda biyu ne, wace ce ɗin? Yawwa. A ƙa'ida. Shi ma ya bi. Akwai ɗaya na hali, akwai ɗaya an biyayi. Allah ce ku tambi ma'abota sani in ku sani ba. Ba ya daka zo na ƙiƙan. Haka nan kawai. A ce ya ake wankan janaba, ka ce mutum ya samu babban buta. Ya samu babban buta sai ce bismillah sai ya zuba ruwa. Haka ake wankan janaba? Allah ya sauke. Mutane kowa ya yadda ya san yadda zai nemi kuɗi ko? Ya san yadda zai ci abinci, amma bai damu ya san yadda zai bauta wa Allah ba. Ya ke zama tuwa rabbaniyun bima kuntum tu'allimuna alkitab.
Na'am.
Saboda abin da kuka kasance kuna karantar da littafin Allah. Kun ji ko? Da mun ce ya ilimi, ya aiki da shi, ya me? Ya karantar. Wa bima kuntum tadrusun, kuma saboda karatun da kuke yi kuma. Ashe idan kana karantarwa ba zama kake ba ce ai mu alhamdulillah, ai ko yanzu ka dan menene kasuwa ta tashi dan kullu ya ci riba. A kullun kana cikin tadrusu ne ga kuma. Kullun kana cikin karatu ne. Duk malamin da zai zo na bai karatu to za ga wallan shi. A yo ai kanka ai ba lawai mahfuz ba ne ba. Wanda ka sani ma zubewa zai yi kuma za su samu sabon karatu ba. Kuntum tadrusun. Kar ka sa girman kai. Abinda baka sani ba ko da ɗalibinka ne ya san shi, ce to ga ta malam da Allah koya min wannan.
Na'am.
Me matsala ciki?
Babu.
Me kamanta? Babu. Amma wani karatun ma na barazana ne. Sai mutum ya jera littafai haka nan. Ga littafai kata, ai duk mun san yadda tsarin yadda yake. Ga littafai katan katan katan. Kai sai baka tsoro. Sai ka ce to ka bashi minti 10 ya bayani kan wani abu. Sai gane cewa ashe kutubin fi wadin wa fi wadin ukhra. Littafan na can Sakkwato, shi kuma yana Kagoro. Yana Kagoro. Ba ma Kafancan ba, Kagoro yake shi. Tare da tafakar na barazana ne malam, babu karatu. Allah ka samu dace. Allah ce wala ya'murakum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba. Wanda aka bashi annabta ba zai maku umarni ba ku riƙi mala'iku da annabawa ababen bauta. Ay ya'murukum bil kufr, ya maku umarni da kafirci ba da idan antum muslimun, ba kuna musulmi. Nan kira guda biyu ce. Wala ya'murakum rawun da fata, da kuma wala ya'murukum rawun da dhamma. Kuma fasara na canzawa. Idan da fataha ce shi bashar din ma kana da bashar ko? To shi ciwon karatu shi ne na wannan. Shi wannan mutumin da Allah ya ba annabta, wala ya amurakum, ba zai muku umarni ba ku bauta malaku da annabawa.
Na'am.
In ko rawun da don ce, to an gama maganan basharan nan. Nan wani magana Allah ne, wala ya'murukumullahu an tattakhidul mala'ika wan nabiyina arbaba. Allah ba zai muku umarni ba ku riƙi mala'iku da annabawa ababen bauta. An gane karatu? Ayamurkum bil kufr, Allah ya muku umarni da kafirci ba da idan antum muslimun, ba kuna musulmi. Kun gane wannan tambaya kuwa? Allah ya muku umarni da kafirci ba kuna musulmi. Wato ashe kenan yana yiwa mutum na musulmi kuma ya me? Ya kafirta. Gashi nan. Ay ya'murkum bil kufri ba da antum muslimun. Yadda ka san kana yi alwala up, alwala ta me?
Tabarwa.
Ta kare ho? Haka musulunci ma na iya warwarewa.
Na'am.
Da zarar kai shirka ko kai sihiri, ka zama to kafiri. Da zarar kana ganin cewa abin da manzon Allah ya zo da shi bai cika ba, ga wani cikon sa nan wannan, ka yi me? Ka yi ridda. Don Allah ce al-yawma akmaltu lakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina.
Dinakum.
Na cika muku addinin ku yau ya cika tsaf. Kai suka ce a bai cika ba, a nan hada da wannan ma. To yanzu kaga Allah ya ce ya cika, kai ka ce bai cika ba, ka ce Allah na ƙarya kenan. Wanda ya ce Allah na ƙarya mai sunan shi? Kafiri na. An fashe na karatu? Allah kare mu da kariyarsa. Sai Allah ce mai
وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Allah ce wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyyin, ka ambaci lokacin da Allah ya riƙe alkawari da annabawan Allah, ya ce musu lama ataitukum min kitabin wa hikma, da na ba ku littafi na ba ku hukunci, thumma ja'akum rasulun, to da har manzo zai zo muku, musaddiqun lima ma'akum, yana mai gazgata abin da ke tare da ku, la tu'minunna bihi wa la tansurunah, wallahi za ku imani da shi, za ku taimake shi. Qala Allah ce a aqarartum, kun tabbatar da wannan, wa akhadhtum ala dhalikum isri, kun riƙe alƙawari na akan wannan. Qalu aqararna, su ce mun tabbatar. Qala Allah ce fashhadu, to ku shaida, wa ana ma'akum min ash-shahidin, ni ina cikin masu shaidawa tare da ku. Faman tawalla ba'da zalik, duk wanda ya ba da baya bayan wannan, fa ulaika humul fasiqun, waɗannan su ne fasikai. Abdullahi da Abbas radiyallahu anhu da Sayyidina Ali, Allah ya da shi, suka ce wannan aya tana magana ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Amin.
Manzon Allah ne kowane annabi Allah za a naɗo sai an tambaye shi, in Muhammadu yanzu za ka bi shi? Kun gane karatu? In Muhammadu yanzu za ka bi shi, za ka taimake shi? Ya ce eh, a ce je ka annabi Allah ne. Da za a samu wani ya ce a'a, to ba za a naɗa shi ba.
Na'am.
Ba ma samu ba yi. Wannan ya nuna ma shugabanci irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya tabbata a lauhil mahfuz.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shi yasa kuma bai yi halatta ka bi wani fa ka saki manzon Allah. In fa duk wanda fa kama ba manzon Allah ba, ka kama banza. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da kai da wanda ya zuba omo cikin ruwa ya aka kada kumfa ya tashi ya ce bismillah, sai kama kumfar, me ya kama?
Aikin banza.
To aka kai ma.
Amin. Amin.
To wai me ma zai sa kama wani? Akwai irin manzon Allah ne?
Babu.
Ko a kyawun halitta ba irin shi, ko a kyawawan halaye, wa innaka la'ala khulqin ba kamar shi, ko a asali ba kamar sa, a haƙuri ba kamar sa, ilimi ba kamar sa, hangen nesa ba kamar sa, tausayi ba kamar sa.
Khuluqin azim. Ƙwarai. Allahu Akbar.
Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim.
Ma anittum. Ra'ufur rahim.
Duk abin da zai wahalar da ku yana girmama zuciyarsa, sai hana shi bacci. Mai kwaɗayin alkhairi ne a gare ku, Ba ma haka ba, siffofin Allah guda biyu ya ba shi aron shi, Ra'uf, Ra'im, duk siffan Allah ne. To an ba Muhammadu shi ma waɗannan siffofin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. To shine wani za a gaya mai ce eh to kuma kuna da bayani, amma mu ma kuma me? To bari a yi ta ta kare.
Na.
Ni na ce billahi allazi la ilaha illa hu, duk wanda bai bi Muhammadu ba dan wuta ne.
Tabbas.
To kai ma ka rantse ka ce duk wanda bai bi naka ba dan wuta ne muji.
Bai iya.
Liman.
Na.
Ga gwani na. Ina gwanin wani? Ni na ce duk wanda bai bi gwani na ba dan wuta ne, to kai ma faɗi haka ba shi. Yiwa jama'a, abin manna Allah zo na lafiya.
Ƙwarai.
A kibin manna Allah a ciwo ya duniya da lahira, billahi lazi.
Ƙwarai ka.
Wa man arada an dhikri fa inna lahu wa nahshuruhu yawm al-qiyamati Qala rabbi lima hashartani wa qad kuntu Qala kadhalika fanasitaha wa kadhalika li Kajma Allah ya sauwa.
Ma'ishatan dhanka. A'ama. A'ama. Basira. Tatka ayatuna tunsa.
In akwai hangen nesa amma za ma sai ma an baka shawara ka bi manzon Allah. Sai ma an baka shawara kai? Kai baka da hankali ne? Allah ya ce wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyyin, ka ambaci lokacin da Allah ya riƙe alƙawari da annabawan Allah. Yace lama ataytukum min kitabin wa hikma, da na baku littafi, na baku shari'a, na baku hikma, thumma ja'akum rasulun. Ka duba rasulun ya ce nikira ce ai litta'zim wa tafhim.
Na'am. Allahu akbar.
Bai sa mai alifin da lamun ma'arifa ba. Sa'annan sai wani babban manzo ya danno. Bai babban manzo ne. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
Azizun alayhi ma anittum.
Babban manzo ne. Da Allah ya halici annabawa ya turo su duniya, sai ware wasu guda 25, sai magana sa Qur'ani. Duk annabin da aka ambace shi a Qur'ani ya fi wanda ba a ambace shi daraja a wajen Allah. To 25 ɗin nan kuma sai Allah ya sake tacewa, ya tace tace, sai ware guda biyar, su ne ulul azmi min rusul. Shara'a lakum min ad-dini har zuwa ƙarshe. To guda biyar ɗin nan kuma sai aka zake zube ban ƙwarya ta. An wace da karatu? Sai aka fidda guda uku kuma sun fi sauran guda biyu ɗin. Su ne Annabi Ibrahim da Annabi Musa da manzon Allah. Sai aka dawo kuma sai aka ɗauki wanda bai kowa, shi ne manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam. Ba wata ran sai na Umar kuskure ya kwashe shi ba, yana yawo a Madina sai a da abokin shi bai Yahudi yana karanta Taura. Ya ce kai abin da ba ya da basha a dan rubuta man nan kadan. Aka dan rubuta mai a takarda darban za a yi.
Na'am.
Sai ya tawar manzon Allah, ya Rasulullah, eh wallahi na samu a Taura ne ina karantawa. Fata gayyara wajen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fuskar manzon Allah sai ta canza.
Dole.
Abdullahi bin Thabit na kusa, ce kai Umar, kai ba ganin manzon Allah fuskar ta canza? Ya Rasulullah, na tuba, ana ka taura ma littafin Allah ne. Manzon Allah ce tsaka ji, wallazi nafsi biyadihi law kana Musa hayyan ma wasa wa lattibai. Na rantse da wanda rai na ke hannunsa, ba malami a Taura ba, Annabi Musa da aka ba Taura, in yana raye yau, in ba ni bi ba, ba zai shiga aljanna ba.
Tabbas.
In yi bi a Tauran bai bi ba, ba zai shiga aljanna ba. Wane mutum?
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Musa wanda ke magana da Allah, da za ce yana raye dole ya ba a Taura ya bi Muhammadu. To kai shine wai kake da lallashin ka to wai ai za mu bi shawara ne, ai za a duba dai a gani. Ka duba me wanda aka je lahira ba wanda ya sace kala in ba manzon Allah ba.
Shi kadai ne.
Kowanne annabi aka je wajensa, har da Annabi Ibrahim kakansa, sai ce nafsi nafsi, ta kai na nake. Annabi Adam nafsi nafsi, Annabi Nuhu nafsi nafsi, Annabi Musa nafsi nafsi, Annabi Isa nafsi nafsi. Aka zo manzon Allah sai ce ummati ummati, al'ummata al'ummata.
Ya ce sahabbansa zan gane ku gobe alkiyama.
Allah.
Ya Rasulullah, cikin wannan yawan taron? Ya ce a ba ganin aka tara dawakai da yawa dukkansu baƙaƙe ne, in akwai fari ɗaya ciki kana gane shi? Cewa za a gane shi. Da al'umma ta kenan wannan farin. Ko an yi mutum biliyan nawa ne, in dai mabiyina ne, dan jar kiyama zan gane shi.
Allah akbar.
Allah ka sa da mu ciki.
Amin.
Allah ce thumma ja'akum rasulun, sai babban manzo ya zo muku, musaddiqun lima ma'akum, yana mai gaskata abin da kuka zo da shi. La tu'minun bihi wa la tansuruna, wallahi ku yi imani da shi kuma ku taimake shi. Qala, sai Allah ya ce annabawan Allah, a aqarratum, kun tabbata da wannan umarnin nawa? Wa akhastum ala zalikum isri, kun riƙe alƙawari na haka za a yi? Qalu aqarrna, sai mun tabbata ya Allah. Sun mika wuya. Me yasa daren mi'raji da Isra'i dukkan su aka tara a Baitul Maqdis? Ai bai te sama ba sai da aka tara annabawan Allah a Baitul Maqdis. Ya zo da Jibrilu, yake tambaya Jibrilu su waye waɗannan? Ya ce a ba ka san a wannan Annabi Ibrahim ne, wannan annabi Hudu ne, wannan Annabi Salihu ne.
Allah.
Duk annabawan Allah kana ya ce ai sun zo tarbaka ne, ai mai gida ne ya zo.
Allah.
To tun da kuma kai ne imamul anbiya'i, to shiga gaba kai masu sallah don su ne ya tabbata. Manzo Allah ya shiga gaba ya ja su sallah, sa'an nan ya wuce aka ta Isra'i. Me yasa ka ji duk Qur'ani ba sura da ke buɗe da subhana sai Isra'i?
Ta kadai.
Domin ai abun mamaki ne. Shi kai ko ba faɗi ba, subhanallazi asra bi abdihi, farki ya tabbata ga wanda ya Isra'i da bawansa.
Abdi laylan.
Salawatu rabbi wa salamu alaihi.
Amin.
Qala, Allah ce fashhadu, to ku shaida, wa ana ma'akum min ash-shahidin, ni ina tare da cikin masu shaida cewa Muhammadu dai shine shugaban kowa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana cewa ana sayyidu walad adam wala fakhar, ce ni ne shugaban dukkan 'ya'yan annabi Adam, ba alfahari ba ne ba.
Fakhar.
A ya Rasulullah, hadda baban nasu ma yi, eh ba 'ya'yan shi kadai ba, hadda baban nasu, ba baban nasu Adam nan a kai shugaban su.
Adam.
Ya ce ni ne farkon wanda ƙasa za ta tsage na fito gobe alƙiyama, ba alfahari ba. Kuma ni ne farkon wanda zai kwankwasa ƙofar gidan aljanna a buɗe na shiga.
Allah akbar.
In ya babbaga ce wane ne? Ce Muhammadu ne. To dama an ce kada buɗe kowa sai ka zo.
Na.
Sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka sa da manzon Allah.
Amin.
Allah ka sa manzon Allah ya cece mu.
Amin.
In ka samu manzon Allah kowa mai hushi da kai.
Ƙwarai.
Yau mutum yaushe waliyai suka hushi da mu? Tun yaushe?
Na'am, Allah shiga ta.
Tun 79 ga wala muka yi baran baran da wali tun 79.
Na.
Shekara nawa kenan?
42.
To tun lokacin muka yi baran baran maka ga lafiya bulau.
Na'am.
To amma kada mutum ya bar mana da manzo Allah zo na lafiya?
Ina.
To kai
Zai yi ba.
to kowa ma ya hushi da kai inda ka samu yaddan manzon Allah.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ce faman tawalla ba'da zalik, duk wanda ya juya baya bayan wannan bayanin ya bin Muhammadu, ya za yana ta wani kame kame da wani rabe rabe, wai har a ce mutum ga abin da manzon Allah ya ce to mu yadda da wannan ba.
An kan fahimta su.
To ko yayi hadisi ha tun man da kai iska ne.
Allah.
To wa koya ma fa yayi hadisin?
Allah shiga.
Ni tabbata kenan.
Yau.
Wa ya zo mai da fa yayi hadisin nan?
Ta.
Ha, na'am. To kakan shi, to wa ma san da kakan shi? Allah ya kalli mutum ya ce Muhammadur Rasulullah
Sallallahu alaihi wasallam.
wallazina ma'ahu ruhama'u tarahum sujjada menene
أشداء على الكفار بينهم ركعا يبتغون فضلا من الله ورضوانا في وجوههم
simehum min athari sujud dhalika mathaluhum wa mathaluhum fil injil akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlada fastawa ala suqi yujibu az-zurra liyaghiza bihim al-kuffar wa hadha Allahu menene.
في التوراة الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم.
Duk Qur'ani ga yaman manzon da aka yi wannan kirarin tun daga fata annasi ba wani annabi Allah da aka yi wannan kirarin.
Kuma shi kaɗai aka wa kirari aka haɗa shi da sahabban shi don ba ka raba shi da su. Aka ce su ma tun kan su zo labarin na cikin Attaura da Linjila.
Na'am.
Kai kan ka zo ina labarin ka yi? Ko 20 ne ba labarin ka.
Alai. Na'am.
Ko Alburda ba labarin ka.
Na'am.
Karambani kawai. Faman tawalla ba da zalik, duk wanda ba da baya bayan wannan, fa ulaika humul fasiqun, wannan su ne fasikai. Allah karɓi da karinsa. Za mu zana insha Allah ta'ala, in Allah kai mu gobe sai mu ci gaba.
Allah saka da alkhairi.
Kafin mu je ga tambayoyi, duk da ana cikin yanayi, amma dai mutane sun daure, an samu naira 175,000.
Allahu akbar.
Allah ya sa kai da alkhairi.
Amin.
A sai dai abin da ya ban mamaki jiya, mutane suka yi layi wai za a raba kuɗi. Na ce a'a, ka ji wata sabuwa kuma, in ji yan caca. Ai tun shekara wajen 6 da muka kirkiro wannan abun, ai ba a taɓa tara kuɗi a raba shi da aka tara shi. Ba taɓa yi? Ba taɓa yi ba. Ba ma haka ba, ba mu ma faɗin garin da za mu raba. Eh, sai dai Allah ya sa ka zo ranar kawai shi kenan suka shiga layi. In baka zo ba kuma shi kenan an wuce ga. An fice na karatu? Ba kuɗin kaɗai ba, a dukkan abincin da muke raba muna cewa za a raba rana kaza ne. Sai an zo tashi in ce to je ka shiga layi. Saboda haka mutane su ɗauki abubuwa da sauƙi. Ƙa'idan mu shine tukhazu min aghniyaihim wa turad ala fuqara'ihim.
Turad ila fuqara'i.
Mu hasa annun mawadata mu maida wa talakawa.
Talaka.
To za a maida, amma ba za mu ci ga rana kaza ba. Eh, da ƙa'idan mu kenan. In Allah ya sa ka zo ranar sai ka ce ka shiga layi, sai ka ja kaya. In baka zo ba kuma mun gaba gaba hazu. Allah ya sa mu dace. Bayan nan in an tashi ana neman duk ina gaji su shigo cikin masallacin nan, da na Izalatul Bid'a, da na Hizba, da na Nasrul Islam. In aka tashi su shigo na cikin masallaci, duk ina gajin mazan su da matan su insha Allah. Allah ya sa mu dace. Wannan ya ce malam mutum ne ya rasu bai yi aure ba, sai ya rasu, to ya za a raba gadon shi? Uban shi ke da kaso 2 ko ma daidai za a raba musu da mahaifiyarsa? A ba haka nan ba ne ba. Idan mutum ya mutu bai aure ba, ka ba magana ya kenan ko? Idan bai da yan uwa kuma, bai da yan uwa daga uba sai mahaifiyarsa, to za a kasa gida 3 ne. Mahaifiyar na da kashi 1, uban na da kashi 2. A riƙe wannan?
Na'am.
Bai da yan uwa. In ko yana da yan uwa, to rabon zai tashi. Mahaifiya za ta samu 1/6, uba ya kwashe 5/6. Kun gane karatun? Me ya jawo bambancin rabon? A yanzu yana da yan uwa, uban kuma shi zai ci gaba da kula da yan uwan shi. An gane? Shi yasa uban zai kwashi kashi 5/6, ma bai ta kwashi kashi 1. Allah ya samu dace. Malam da Allah addu'a shan ruwa, zahaba zama'u zuwa ƙarshe. Kaji ɗaliban zamani ba wai ya rubuta zahaba zama'u gwamnatin uruku ya samu lada rubutun ma ya gagare shi zuwa ƙarshe.
Sauri.
Eh, ɗalibin zamani malam da kasala. Ku Allah ya sa ba zo tana ke karatun allo ba. Ta ba za mu karatun allo ba ku. A yo allon da zaka je ka wanke, ka rubuta, ka kawo a biya ma, ka je ka haddace, sannan ka sake wankewa ka sake rubuta, to ina ka yi wannan kai? Za ba zama ma ga rubuta. Allah ya sa. Kafin buɗe baki ake yi ko bayan buɗe baki? Lokacin buɗe baki ake yi. Ka gama buɗe baki kuma to me kai kuma kenan? Lokacin buɗe baki ko kafin ka yi ko kana cikin yi, masha Allah. Malam, me hukuncin ba ka son mutum amma ya ce sai ka so shi, ko ya ce ka yi abota da shi bayan Kame ne? Kuma malam na faɗa mai gaskiya, in na gyara shi ba laifi? To ainihin yanzu son ne ban gane wani iri ba. Namiji da miji ne ko kuma mace da namiji ne? In dai namiji ne, maganan ba ka san namiji dan wanka, to bai ja wannan?
Babu.
Babu shi. Musulmi dan wanka dole ka so shi.
Ƙwarai.
Eh, in dai namiji da namiji ne, dole ne kawai ka so musulmi dan wanka. An mace na karatu? Ba ma son shi ba, dole ka so mai abin da ke so kanka. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi.
Akihi.
To amma mace ce, tunda ta ce ba ta son ka, ta ba innaka bace ba ko? Sai ya ta. Liman ko ya kace? Ha to. Ka ƙyale ta. Afa nan mahaifiyarka ce ko ta ce ba ta son ka, dole ka nace mata kai ta lallashi har ta so ka.
Na'am.
A ai wallahi yarinyar nan ne in bata so ni ba zan shiga matsala. To mutu. Ka mutu mutsaya shi. Allah ya sauke. So in ke mace ce ya nace maki, kin ga mai gaskiya bai yadda ba, ƙyale shi. Malam, mai hukuncin mai ɗaukar abincin gidan mijinta ta kai ma iyayenta, kuma malam shi bai sani ba? Malam, ta yi sata? Ba sata ta yi ba, amma ta saɓi Allah. Don bai halatta ba da abincin miji ga wani ba tare da izinin shi ba, sai daga iyayensa.
Na'am.
An gane? Iyayensa ko 'yan uwansa. Wannan mahaifiyar shi ta zo bai nan, mahaifiyar ta ce kuna da matsala a gida, da gudu ki ce eh muna da shi, kwaso dozin da yake zuba mata a leda.
Na'am.
Ta tai da shi. Mahaifiyar shi wa da walfauru wal mawalatu.
Na'am. Da tarti.
Da gaggawa ke zuba dozin da cikin leda, ki ce in na gashi, domin da kai da kaya duk mallakan wuya ne.
Mallaka.
In ya zo ki ce mai to in na ta zo na ba ta dozin ɗaya. In ya hushi ya je haɗu da Allah ya ci bugu.
Wai da shi bugu.
Yawwa. Eh. Mahaifiyar shi ko mahaifinsa ko yarsa. Amma ke naki dangin kin kadda da allura nashi bai halatta ki ɗauka ki ba su da izinin shi. Yawwa. Allah ya tsara. Malam, ga wata tambaya to. Wai idan mai gidanka ya baka kuɗi ka yo ma yayanta siyayyar sallah, ta sayo atamfa 3,000 sai ta ce 9,000. To malam, ta yi laifi?
Ka ta cika.
Ba ta yi laifi ba. Tunda ta yi gaskiya. Ko kowa ya gyara.
An sani.
Yanzu wanda sai an ma gaya ma kai cewa an yi cuta da ha'inci a taban dubu ya ce mai 9,000.
Yawwa.
Yanzu kin san zaki cuta a duniya ki sai mijin ki kuma akan me? Wannan cin amana sunan shi, ba masata ba, cin amana. Allah ya sauwaƙe. Malam, na Allah, kana so ka yi sallar asham ba ka yi a masallacin gabanka me?
Gidanka.
Za ka yi bi na baya? Hai, karanta wannan, ne ban gane wannan babu.
A masallacin gaban ka dai aka sa.
To.
Za ka iya bin na baya?
To ni ban gane masallacin gabanka da baya ba kuma.
Shi ne.
To yanda namiji ne dai, yanda namiji ne dai ya je sallar shi a masallaci ya sallah da tarawi.
Na'am.
In mace ce ta yi komai a gida ɗan? To wa ya ce a bi sallah haka nan? Ko saman gidan ku masallaci ki ya ce ki bi sallah nan wani? Ba magana gaba ko baya ba. Ka'idar sabbin jam'i shine zamanto kana tare da liman ko kana tare da mamu. In ma mata ne ya zamanto dai suna cikin farfajiyar masallacin. Amma can kina ɗakin ki ana sallah mil 10 kina bin su, wannan kina wasa ne kawai ai. Allah ya sa mu dace. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Allah ya ƙara mana imani tare da son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Allah shirya da mu shi na addini. Wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya.
Amin.
Mu da muke da lafiya Allah ƙari mu da lafiya da arziki mai albarka.
Amin.
Abinda ba mu iya Allah ka iya mana.
Amin.
Abinda ya fi ƙarfin mu Allah fi ƙarfin sa.
Amin.
Allah kare mu da kariyarka daga sharrin masharanta da hasadan mahasada da makircin masu makirci.
Amin. Amin. Amin.
Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alhamdulillah.